Kun je Tawa kun dawo, ga mu yau mun gamu nan. Kuma an zo da abin da Allah ya nufa. Maganar Allah batta tashi. Ba wata hikima, wata dubara. Abin da Allah ce zai faruwa shine ke faruwa. Wani ɗan adam bai sa shi. Burin mu daban, abin da Allah ya nufa daban. Muna fatan Allah ya sa shi ne zama alheri a gare mu. Mun ce ma jiya Maradi za mu je Tawa mu kama takobi. Kuma kowa ga abin da muka yi Tawa. Kokowa, shugaban délégation ya ce tana buƙatar training kwamfula kowane lokaci. Amma ce tana buƙatar wani fara zuwa ya ga abin da muke gani kullum. Tana buƙatar kokowa ta bayan hoge. Ba yi mu maza ba, ba yi mu ƙarfi ba. Abin da faɗi a turance, an yi mu abun hannu na kokowa ta bayan hoge. Shi ko abu ne kamata mutane su gane. Aibo ne, Mati ne, Sani Abu ne, Sule Arji ne, Shabu Arji ne. Da sunan Maraɗi ne yake tayi kokowa. Wannan takobin in ya kawo shi nan, mu duka ne za mu ihu muna jin daɗi. To me zai hana? Tunda Allah ya mu abin hannuna, ni in ba da tawa gudunmuwa, tarkiya da addu'a da Allah ba da nasara. Mu ce dole malam ba da kuɗin ka je wurin boka. A'a, je wurin malam da ka yarda shi. Ai wannan ƙoƙarin na kokowa ta bayan fage don mu samu nasara. A ce musu ban delegation, matsalar mu a Maraɗi matsalar kuɗi ce, ba matsalar maza ba. Maza akwai su, kuma duniya ta shaida akwai su. Amma kokowa ba a yanta cikin hilin kokowa kawai. Ta yi ƙarfi can bayan hilin kokowa. Za ka samu maƙudan kuɗi don a cimma burin da aka sa gaba. Da a cimma biyan buƙata. Ina har wa yau za mu kuma ta hanyar magabata sarakunan gargajiya, wataƙila su suka yi magana ana jin tasu. Kuma masu hannu da shuni su kama muna. Saboda har yanzu burinmu muna fatan Allah ya ba mu dama mu cika shi a Damagaram. Idan mu buƙatun yanzu mu fara tsarin nan na Damagaram. Wanda je Tawa, wanda ke da wanda ke gaya masa ji, ya ga abin da gani, wanda ke ce ya ga abin da ya gani. Wanda ke ji an gaya mai abin da faru. Bayan hagen nan an kashe maƙudan kuɗi dan takobin nan sai a can kai ɗago. Bayan fage karan ba cikin bayan yi kokowa ba. Kokowa ta bayan fage ta karan. Kowa ya sani, kowa ya gani. Ba taɓa kokowa shekara 75 ana kira hamsin ana kokowa yau. A zo a filin kokowa ana zuba magani da sai ana zuba magani da ruwa da ruwa. Kowa na kallo, ba wanda ya kira shi da Allah kwar wannan abu. Dare naku ne, gari naku ne. Ku yi abu da dare ka kowa ya gani. Amma aka da duniya ana yi, ba yi ba, fasa aka yi ba. Wani abun da aka yi bai gaiwa. Dan kar ka gaisa, kai kamar kai ne makarcin. Amma abubuwan da aka yi mana labarin su masu yawa ne a bayan fage da a cikin wannan guri. Kenan tun da haka take, ya kamata mu kama jikin mu gani. Ai kaftar da kuma cikin ta ko? Kenan ba a yi mu ba su kuɗi ba.
Gaskiya.
Idan za a yi mu kuma aka hanyar kuɗi. A'a, da martaba ba masu kuɗi magana. Ba a yi mu kuɗi ba, a yi mu martaba ta kuɗi. Tunda akwai maza, akwai maza ba wasu, akwai su ga sunan. Wallahi ko daga cikin zaka ta kuɗi. To abin da kashe mu wannan tallafi muhimmi na aiki bayan fage. Shi ne babu. Yau shekara 3 ina ko kuma ina gani wallahi babu shi.
Gaskiya.
Lokacin da muke kokowa mu samu 'yan miliyan 2, 3, kuma ta wani waje an ga miliyan 50 za a tayar su.
Mun gani. Haka ne.
Muna buƙatar mu ma cikin abin da Allah ya ba mu nan mu sa saboda jama'a ma ba su ji daɗi, su yi murna. Ka ce da takobin na shigo Maraɗi ganga, eske ana wurin ga mutane kenan kowa jin daɗi zai yi saboda kai ka fara yan dukin ka duk daga cikin ta, amma an roki Allah ya ba da nasara cikin wannan jin daɗi sai Allah ma godiya, Allah ya ƙara ma albarka. Hakan da nake tafiya. To amma su masu martaba su samu hannu cikin wannan tafiya. Wani bi yan barki mun gasa ga yan barki ne, watakila kuɗi da suka sa su cinye, amma masu martaba suka magana a hanyar tasu. Ya kawo zuwa kenan idan aka zama biro a yi wannan shawarar a gami masu kuɗi suke kawo mu na tallafi musamman bisa fannin roƙon Allah maza haka su. Idan aka haka na tabbata cewa in Allah so Damagaram ko an so ko ba an so ba, sai an yi kallon mu da shi mun zo nan. Ɗan kokowa ba ku damu, rayuwa haka take. Abun da kake so daban, abun da Allah ya ce ga naka daban. Tana yiwuwa ɗin samu takobin bana ya zama alheri ba ne gare ka. Kuma wallahi ga banan nan takobin nan ya tsaya can ya zama alheri gare mu. Abun da kulle kulle aka can wurin nan akwai da wuya mai rai to takobi garin nan, da wuya ka takobi ka to garin nan da rai ba kashe ka za a yi ba, amma ka mutu. Kulle kulle da aka da abun da aka gina abun da aka ta yi bayan fage kenan, wannan abun mu alheri ne a gare mu. Kuma Allah godiya, mu ƙara mai godiya da ya ƙara jin daɗi, ya ƙara buɗe mu hanya da ciwon wasu nasarori gaba. 2025 wane mu kara ba Niger? A ga mu ɗauko mu kara mu Niger 2025. To amma takobi ya zo, Allah ya ce tawa zai tsayawa, ya tsaya tawa, ba damuwa. Za mu gamu Damagaram kuma in Allah ya so za mu kamo shi, mu kawo shi nan wurin Efrat su shi wannan murna insha Allah. Allah ya tsare, Allah ya karaba mu sa'a. A dage na can ne masu martaba su za su ma yan kasuwan magana ko da wata duka biyu wani cikin zai sa kwamfula ta kokowa. Wata ana kofin mai martaba, ana kofin Olga, ana kofin wani abu haka. Yasa yan kokowa mu kowane lokaci suna cikin entraînement. Mun samu tsari da président da hallo kuma da muka yi irin na bara a tsaye da mazan da a shekara za a rake su biskan training da abin da ya kamata, saboda idan aka zo aka ce a hito kuma hallo za mu hito kuma za a gan mu, za a san kuma mu ne insha Allah. Na gode Allah.